Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A yau, kamar yadda muka alkawarta muku cewa duk lokacin da wani ainihin burji ya shiga, malam yakan ɗauko wannan burjin ya yi muku bayani a kansa dangane da masu burjin su amfana. A yau za mu shiga burjin Sumbula, don haka sai ku biyo mu don jin yadda malam zai ainihin gabatar da wannan karatun sa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. Alhamdulillah, yau za mu bayani akan shiga rana burjin Sumbula kashi na farko. Kuma wannan karatu idan ya wuce wata guda ba zai juyo ba sai Allah kai baɗi, tunda tafiya ce ta wata-wata. To alhamdulillah, yau muna 29 ga watan biyu, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan 8, 2025. A halin yanzu rana ta shiga burjin Sumbula, tauraron Uɗari a Turabi kenan. To kamar yadda muka faɗa, duk burjin da rana ta hau kansa to shi yake sharafi kuma shi yake ɗali'i. To saboda haka kafin abin da zai faru a cikin wannan lokuta su ne ‘ya'yan itatuwa, ma'ana shuka da aka yi irin su wake, shinkafa da sauransu, masara, da yawansu za su nuna. Abubuwa da yawa na amfanin gona za su nuna. Sannan kuma masu shukan wake lallai yana da kyau su shuka a wannan lokacin, musamman a cikin kwana 10 na farkon watan nan. Lallai za a samu ɗaukaka sosai. Sannan kuma za a samu ruwan sama sosai da ambaliya a wasu yankuna a cikin wannan watan da a cikin wannan kwana 30 ɗin da za mu shige su. Sannan kuma za a fuskanci rushe-rushen gidaje a wasu yankuna. Allah shi kyauta, sai a ci gaba da addu'a. Sannan kuma a cikin wannan lokaci amfanin gona da yawa za a iya samun faɗuwa a kansa. Wasu amfanin gona za a faɗi, gashi amfanin gona fa zai yi kyau, sai dai faɗuwa, farashinsa ne zai karye. Sannan kuma 'yan siyasa da yawa asirinsu zai iya tonuwa akan wani abu da suke yi a ɓoye. Sannan kuma za a samu baƙin cututtuka. Irin za a ringa yawan magana akan tallafin magunguna da za a dinga badawa. Sannan kuma mafi yawanci su wannan tallafi da za a ba da, kaso 2 cikin 3 ba ba da su za a yi ba, duk za a wasu ne za su danne. Kaso 1 cikin 3 ne za a iya samu. A mafi yawanci tallafin da za a ba da na magunguna ba zai isa hannun mutane ba. Sannan kuma za a dinga masu yawan tafiye-tafiye a wannan lokacin su dage da addu'a, saboda akwai yiwuwar samun zirga-zirgar 'yan ta'adda. Sannan kuma gwamnati za ta yunƙuro da bayani, za ta yunƙuro da abubuwa na tallafi ga talakawa. Sannan za a samu farashin man fetur zai sauka a cikin wannan kwana 30 ɗin da muke fuskanta. Sannan kuma malamai addini za su yi ta ɓullowa da wasu abubuwa da su danganci addini, ko bunƙasa addini, ko wasu husuma, ko wasu gyararraki tsakanin irin dai abu ne wanda za a zo da shi, in ma na fahimta ko rashin fahimta tsakanin malamai na addini, ko kuma su dinga fitowa da ilimai. Sannan kuma samari masu yaudarar 'yan mata asirinsu zai ta tonuwa a wannan lokaci. Sannan kuma 'yan mata za su samu kuɗi a wajen samari a cikin wa'innan kwana 30 ɗin. Sannan kuma mataye su ma za su samu alkhairi a hannun mazaje, matuƙar suna musu yadda suke buƙata a wannan lokaci. To addu'an da za a dinga yi, da kowa zai dinga yi bayan kowace sallah don samun alkhairi da buɗe a cikin kwana 30 ɗin nan, Shine ya gafuru ya shakuru 666, insha Allah. Auren Adam da Maimuna akwai ɗaukaka sosai. In ma ya kasance Adam ko Ado, duka abu ɗaya ne. Aure ne akwai ɗaukaka, sai dai yana buƙatar dafa'i, idan ba haka ba rabuwa na iya zuwa. Amin. To, shi ne wannan hannu yanzu dai tafiye-tafiye ne yake gabansa, kuma ya kwantar da hankalinsa, burukansa za su cika, musamman cikin wannan shekarar. Za a buɗe harkoki na kasuwanci, sababbin kwastomomi da sababbin sabga za su zo, sai dai kuma ana shirin masa sani. Mai sai taka tsantsan kuma ya ɗan buɗe asusu, saboda da yiwuwar in zai yi tarin kuɗi zai samu alkhairi a ciki, insha Allah.
Alhamdulillah. To masha Allahu, masu kallon mu duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Kun ji yadda malam ya magana dangane da musamman ma kusan maganar ƙarshe akan masu burjai wanda suke da alkhairai a wannan lokaci da kuma addu'ar da ya kamata su yi don samun burji da kuma jalabi a haɗe ke. Kamar yadda kuka sani cewa malam yakan fassara tafin hannu kamar yadda kuka ji a farko. Kana duk wanda yake da buƙata zai iya turo tafin hannunsa don ya ji ya ƙaddararsa take da kuma al'amuran da ya kamata ya yi, wanda kasuwa ya kamata ya yi, wace mata ya kamata ya aura. Ku sani cewa wannan ainihin cibiya takan ba da magunguna na gargajiya, musamman wanda suke neman buƙatar su daina luwaɗi, sun gaza yadda za su yi, za ku iya kiran malam ta wannan waya ko kuma ku turo saƙonku ta WhatsApp. Abubakar Hussein Arama nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.